Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A zaman da ya gabata muna ta karatu akan huruful jarri. A wannan zaman ma insha Allah za mu ci gaba da karatu akan huruful jarri. Sai dai kafin mu shiga cikin karatun gadan-gadan, akwai 'yan bayanai da nake so na mana akan fi'il. Kuma wannan littafin na farko bai magana akan fi'il ba. Littafi na farko na Durusul Lughatil Arabiyya ya ba da muhimmanci ne akan bayani akan ism. A littafi na biyu kuma sai ya introducing fi'il. To don haka wannan sabon karatu ne. Dan mutum bai gane shi 100% ba, wannan ba matsala ba ne ba. Ko kaso 10 ka gane, 10% ko 20% ka gane ko 30% ka gane, duk nasara ne. Abin da yake ba wa mutum damar gane karatu 100% shine dawwama a cikin karatun. Don haka wannan karatun ko ma baka gane shi ba dai, za mu ci gaba da yin shi. A littafi na biyu za a mana bayani sosai akan verb. So abin da ya sa na kawo wannan bayani saboda akwai wata jumla da za mu karanta a tattaunawa a cikin littafin wadda in ban yi wannan bayanin ba, ba dole ba ne mu gane ta. Kuma ina son ya zama na mun gane duk jumlolin littafi na ɗaya, mun yi wa littafi na ɗaya kyakkyawar fahimta yadda in muka shiga littafi na biyu za mu samu sauƙi. To in ka gane littafi na ɗaya, na biyu yana zuwan ma da sauƙi. In ka gane na biyu, haka zalika na uku yana zuwan ma da sauƙi. Saboda littafi na uku ya ƙunshi bayanai masu yawa kuma ya koyar da abubuwa masu yawa wanda in dai baka gane littafi na ɗaya da na biyu ba, to na ukun gaskiya zai ma wahalar fahimta, ba dole ba ne ma ka iya fahimtar shi. So shine ake ce mana in Arabic, every action needs someone doing it. A Larabci in dai aka samu aiki, to ana buƙata a samu wanda ya aiki. Aiki shine fi'il. Menene ma aiki? Fi'il. Ka gane aiki shine fi'il. Wani sa'in ba dole sai na ce maka fi'il ba, kawai zan ce maka kalmar da take, ba dole sai na ce maka kai a kalmar da take nuna aiki ba, kawai zan ce maka fi'il, ina nufin verb. Fa'il kuma shine doer, wanda ya yi aiki. So shine aka ce example wrote, kamar misali rubutawa, an rubuta. To who wrote? Wane ya rubuta? Mun samu fi'il, sai mun samu fa'il. So shine aka ce Arabic answers this in two ways. A Larabci ana ba da wannan answer ta hanya ta amfani da hanyoyi guda biyu. Na farko, by mentioning the person, shine ta hanyar ambata sunan wanda ya yi aikin, a ambaci sunan shi ɓaro-ɓaro. Kamar misali ka ce kataba Zaidun, yanzu mun samu jumlatul fi'liya. Dama in ka zo kana grammatical analysis, kana fiɗa kalmomi, abu na farko da yake da kyau ka gane, ɗan uwa, shine ka gane jumlar wace irin jumla ce. Jumlatul fi'liya ce ko ismiya ce? In fi'liya ce, kana neman fi'il da fa'il. In kuma ismiya ce, kana neman me? Me kake nema, ɗan uwa? In ismiya ce, kana neman mubtada da khabar. Don haka wannan fi'liya ce, kana neman fi'il da fa'il ɗinka. So kataba shine fi'il ɗinka, Zaidun shine fa'il ɗinka. So kun ga hanya ta farko shine ta hanyar ambatar wanda ya aikin ɓaro-ɓaro. Kun ga a nan Zaid shine aikin, an ga sunansa ya fito. Hanya kuma ta biyu, by putting the person inside the verb, ta hanyar saka mutumin ko kuma wanda ya aikin a cikin verb ɗin. In other words, ta hanyar kawo wakilin suna wanda zai wakilci suna. Nan an ce kataba Zaidun, nan kuma an ce katabtu, tu shine ni. So maimakon a ambaci sunana, sai aka kawo wakilin suna ya maye gurbin sunana. So katabtu, I wrote. Shine aka ce mana here the tu already means I. So we do not need another doer. Sai aka ce a nan tu ɗin nan tana nufin ni. Don haka ba ma buƙatar wani suna saboda wakilin suna ya zo. So now here is the important part. Ga abin da ake so ka gane. Most past tense verbs have something attached to them that shows the doer. In dai ka samu fi'il madi, past tense kenan, kana buƙatar, in dai suna bai zo ba, to ana buƙatar wakilin suna ya zo a cikin wannan fi'il madi ɗin. Kamar misali in ka ce tu, kana nufin ni, ni ne na aiki. In ka ce na, kana nufin mu ne muka yi aiki. In ka ce ta, kana nufin kai ne ka yi aiki. In ka kawo waw ɗin nan, wawul jama'a ake kiranta, to kana nufin mutane ne da yawa suka yi aikin, su ne they. A misali ka ce katabtu, a nan katabtu, ka samu fi'il ɗinka, ka samu fa'il ɗinka. Ina fi'il ɗin yake? Katab shine fi'il, tu shine fa'il ɗin. Katabtu, na rubuta. So in dai ka samu fi'il madi, kana buƙatar ka ga a ina ya ƙare. To shi fi'ilin ya ƙare akan ba sukun ɗin nan, ya gini ne akan sukun. Dama fi'il madi a gine yake zuwa, mabaniyun ne shi. So nan mabaniyun ala sukun ne. Ya mabaniyun ne akan wannan sukun ɗin. So katab, a nan fi'il ɗin ya ƙare, tu shine fa'il ɗin. Kun gane ai? So na rubuta kenan. Katabna, mun rubuta. So a ina fi'il ɗin ya ƙare? Shi ma a nan ya ƙare akan ba sukun ɗin nan. Mabniyun ne ala sukun. So katab shine fi'il ɗin, na shine fa'il ɗin, na rubuta. Kun gane ai?
To maimakon ka ce kai katabna mun rubuta nake so na ce katabna mun rubuta. Maimakon ka ce ni da Zaidu da Ammar da Hamid mun rubuta, kawai sai ka ce katabna mun rubuta, ba sai ka kawo sunanmu ba. So nan na ɗin nan wakilin suna ce wadda take wakiltar sunaye da yawa. So katabna, we wrote, mun rubuta. Katabta, ka rubuta. So a nan a ina fi'il ɗin yake, ina fa'il ɗin yake? Dama na ce ma in dai ka samu kalmar fi'il, kalmar verb, kana buƙatar ka samu fa'il, kana buƙatar ka samu doer. So a nan katab, a nan fi'il ɗin ya ƙare, ta ita ce fa'il ɗin. Ana nufin ka rubuta. So shi kuma katabu, a ina fi'il ɗin ya ƙare? Fi'il ɗin ya ƙare akan katabu ba tare da wannan wawu ɗin ba. Katabu, ita kuma wannan wawu ɗin ita ce fa'il ɗin. Ana nufin katabu su rubuta, they wrote. Amma katabu shine fi'il ɗin, wawul jama'a ita ce fa'il ɗin, wawu da take nuna mutane da yawa ne suka yi aikin. So shine aka ce three letter verbs without attaching anything to them will usually have a hidden doer. Aka ce in dai ka samu verb, ka samu fi'il, ka samu kalmar da take nuna aiki wadda harfanta guda uku ne kawai, ɗaya, biyu, uku, ba tare da ƙara wakilin suna ba, to shi fa'il ɗin yana zama a ɓoye yake. Mun gane a yanzu ka, ta da ba sun zo amma ban ƙara komai ba. Amma a nan da ka da ta da ba suka zo sai na ƙara wakilin suna na tu. A nan da ka da ta da ba suka zo sai na ƙara wakilin suna na na. Da ka da ta da ba suka zo sai na ƙara wakilin suna na ta. Da ka da ta da ba suka zo sai na ƙara wakilin suna na waw. Kuma waɗannan duk wannan wakilan sunan da na ƙara su ne fa'il ɗin. So amma a nan da ka da ta da ba suka zo ban ƙara wani wakilin suna ba, ban ce katabu ba ko katabna ko kuma katabta ko katabtu. Sai na bar shi a haka. So a nan wakilin suna a ɓoye yake. In dai ka ga three letter verb, fi'il wanda yake ɗauke da harafai guda uku, letters guda uku, to za ka ga cewa wakilin suna a ɓoye yake. Me kake yi a nan? In ka ce kataba ya rubuta amma ba a samu fa'il ɗin ba. To a nan sai ka ce ai fa'il ɗin a ɓoye yake, yana zuwa kafin fi'ilin. In aka na tambaye ka aina fa'iluhu, kataba aina fa'iluhu, ina fa'il ɗin wannan fi'il ɗin yake? Sai ka ce ai fa'il ɗin a ɓoye yake, wakilin suna ne wanda yake a ɓoye, ana ƙaddara huwa kafin sa. Ai ina nufin huwa kataba, ina nufin shi ya rubuta. In na ce kataba ina nufin huwa kataba, tunda ba a samu wakilin suna ba. Dama ko dai a samu suna ɓaro-ɓaro, da haka na ce kataba Zaidun, a nan Zaidun shine fa'il ɗin, shine doer ɗin. Ko kuma na ce katabtu, na rubuta, a nan tu ɗin ita ce fa'il ɗin, ita ce wakilin suna, ita ce fa'il ɗin. So amma a nan ba a samu suna ɓaro-ɓaro ba, ba a samu wakilin suna ba, don haka wanda ya yi aikin a ɓoye yake, sai a ce kataba ai huwa kataba, ai ina nufin shi ya rubuta. Haka zalika in na ce kharaja ya fita, a nan verb ɗin three letters ne. Za mu ga fi'il ɗin yana da harafai guda uku ne kawai, ba a ƙara wakilin suna ba, ba a ƙara suna ba. Don haka in na tambaye ka ina fa'il ɗin yake, sai ka ce min wakilin suna ne ɓoyayye, ana ƙaddara huwa kafin shi fi'ilin, kafin shi verb ɗin. Ina nufin in na ce kharaja ya fita, ina nufin ai huwa kharaja, shi ya fita kenan. In na ce katabat, to ina fi'il yake, ina fa'il? To ɗan uwa, a nan kar ka ce min ta ɗin nan ita ce fa'il ɗinka. Ta ɗin nan ana kiranta da ta of femininity, ma'ana ta'ut ta'anis. Ita tana nuna mace ce ta aiki. Ta sha bamban da katabta. Kun ga ta a nan, a can, a nan na saka mata fataha na ce katabta. Haka zalika na ce katabtu. Wannan ta ɗin nan ta ɗau damma, nan ta ɗau fataha, amma a nan sai ta ɗau sukun. So in dai ka ga fi'ili wanda yake ɗauke da harafai guda uku ya ɗau ta sukun, to yana nufin ta mace ce ta yi aiki. In na ce kataba namiji ya yi aikin, katabat ta mace ce ta yi aikin. In na ce kharaja ya fita, in na ce kharajat ta fita. In na ce sami'a ya ji, in na ce sami'at ta ji. So wannan ta ɗin kawai tana bambancewa ne tsakanin maza da mata, tana nuna mata ne, mace ce ta yi aikin amma ba fa'il ba ce ba. To a nan shi ma fa'il ɗin damiri ne mustatir, ana nufin wakilin suna ne wanda yake a ɓoye. Taqdiruhu huwa, ana zo ana kawo huwa kafin sa. In na ce katabat, ai ina nufin hiya katabat. Kun gane, ina ƙaddara hiya kafin wannan katabat ɗin. So shine abin da ake nufi. In ka ga kataba, in ka ga three letter verb, in ka ga verb ya zo da harafai guda uku, in dai ba ƙara suna ba ko kuma ba ƙara wakilin suna ba, to me yake faruwa? Yana nufin wanda ya yi aikin fa'il ɗin ana ƙaddara huwa. In kuma ta mace ce, in ka ga katabat, ka ga three letter verb, sai kuma ka ga ta'un, wannan ta'ut ta'anis ɗin mai ɗauke da sukun, so kana ƙaddara hiya. In namiji ne ka ƙaddara huwa, in ta mace ce ka ƙaddara huwa, a hiya. In namiji ne ka ƙaddara huwa, in ta mace ce ka ƙaddara hiya. Katabat ai ina nufin ta rubuta, ai hiya katabat, ina ƙaddara hiya kafin shi fi'ilin. Haka zalika in na ce sharibat ta sha, to ina fi'il ɗin, ina fa'il ɗin yake? Shariba, shariba shine fi'il ɗin, ta wannan ta'u ta'anis ce, kaka ce ita ce fa'il ɗin, sai ka ce to ai fa'il ɗin wakilin suna ne wanda yake a ɓoye, ana ƙaddara hiya kafin shi fi'il ɗin.
Fi'il ɗin, kun gane ai. Ai yana nufin hiya sharibat. So shine aka ce mana a word cannot be both mubtada and fa'il at the same time in the same grammatical role. Aka ce ba za ta yiwu ba mubtada ya kasance fa'il ko kuma fa'il ya kasance shine mubtada. Kawai in dai kalma mubtada ce, to mubtada ce. In kuma kalma fa'il ce, fa'il ce. Mun gane ai. Don haka fa'il baya zama mubtada, mubtada baya zama fa'il. Me yasa? Because each belongs to a different sentence structure. Saboda kowanne akwai a irin jumlar da yake fitowa. Mubtada belongs to a nominal sentence. Shi mubtada yana fitowa ne a jumlatul ismiya. Fa'il belongs to a verbal sentence. Shi kuma fa'il ana samun shi ne a jumlatul fi'liya. Shine bambancin. To don haka mubtada baya zama fa'il, fa'il baya zama mubtada. Misali, ina ce Zaidun qa'imun, Zaid ya tashi, ko kuma Zaid a tsaye yake. Zaid a tsaye yake. So a nan wace iriyar jumla ce? Dama na ce ma in ka zo li'irabi kana grammatical analysis, kana buƙatar ka san wace iriyar jumla kake fiɗa. So in dai jumlar nan jumlatul ismiya ce, kana neman mubtada da khabar. Kuma a nan Zaid ism ne, don haka jumlatul ismiya ce saboda ism ne ya fara ta. Zaidun zai kasance mubtada, qa'imun kuma zai kasance shine khabar ɗinka. Ga wata tambaya mai muhimmanci wanda ina ta maimaita mana yanzu, ban sani ba ko mun riƙe. Za a iya faɗa min shin mubtada wane irin wasali yake ɗauka, khabar wane irin wasali yake ɗauka? Na'am, shi mubtada yana zuwa ne a matsayin marfu'un bid damma, shi kuma khabar marfu'un bid dammataini. In other words, mubtada yana ɗaukan alif da lam, shi kuma khabar baya ɗaukan alif da lam, tanwini yake ɗauka a wannan matakin namu na karatu. To amma kuma a nan Zaidun sai ya zo a matsayin mubtada kuma sai ya ɗau tanwini, kuma an ce mubtada alif da lam yake ɗauka. As-sukkaru hulwun, sukarin yana da zaƙi. Kun ga as-sukkaru ya ɗau alif da lam, hulwun kuma shine khabar ɗin, ya ɗau tanwini. Amma a nan Zaidun mubtada ne kuma sai ya ɗau tanwini. Me yasa? Saboda shi Zaidun a Turanci ana kiran shi da proper noun ne, sunan mutane, sunan mutum a Larabci yana ƙarewa da tanwini ne, amma kuma yana ɗaukar hukuncin sunaye masu alif da lam. Yanzu inda ɗalibu na kawo a nan, sai na ce at-talibu qa'imun, sai na saka ma alif da lam. Amma shi wannan sunan na Zaidun ba zan saka ma alif da lam ba. Saboda me? Saboda sunan mutane ne. Sunan mutane kuma sunaye ne sanannu. Yanzu in na je aji na ce Zaid, Zaid zai zo wurina. Mun gane ai, saboda Zaid an san sananne ne, an san shi. Saboda haka ba buƙatar na ƙara masa alif da lam. Na ƙara wa Zaid alif da lam, na ɗora masa wata sanayyar ɗoriya akan wadda yake da ita. Mun gane ai. So shi yasa sunan mutane baya ɗaukar alif da lam kuma yana ɗaukar tanwini. To duk da ya ɗau tanwini, amma hukuncin sunaye masu alif da lam yake ɗauka. Saboda haka in ka ga sunayen mutane ya fara jumla ko to mubtada ne, kuma za ka ba shi hukuncin alif da lam ne duk da tanwini ne da shi. To Zaidun mubtada, qa'imun khabar ɗinka. Qama Zaidun, Zaid ya tashi. To kun ga da wannan jumlar da wannan jumlar duk abu ɗaya suke faɗa. Sai dai wannan jumlar jumlatul ismiya ce, wannan kuma jumlatul fi'liya ce. Da na ce qama Zaidun, wannan ya koma jumlatul fi'liya. A jumlatul fi'liya kuma me kake nema? Kana neman fi'il da fa'il, kana neman kalmar aiki kuma kana neman wanda ya yi aikin nan. So a nan qama shine fi'il ɗinka, Zaidun kuma shine fa'il ɗinka. Qama shine verb ɗin, Zaid shine doer ɗin. So shi aka ce, so although the same word Zaidun can sometimes be mubtada, kama a nan Zaidun ya zama mubtada, and other times fa'il, kama a nan ya zama qama Zaidun. Da nace Zaidun a nan, Zaidun fa'il ne, a nan Zaidun mubtada ne, a nan kuma Zaidun fa'il ne. It cannot be both simultaneously in one structure. Ba ta yiwuwa Zaid ya zama mubtada kuma Zaid ya zama fa'il. So kan ga wasa ƙwaƙwalwa nan, sai aka ce kharaja Muhammadun. So a nan wannan wace iriyar jumla ce? In ka zo li'irabi jumla, kana son ka fara gane wace iriyar jumla kake analyzing. So kharaja zai zama shine fi'il ɗinka saboda jumlatul fi'liya kake analyzing. Nan jumla ta fara da fi'il ne, ta fara da aiki. So kharaja shine fi'il ɗinka, Muhammadun shine fa'il ɗinka. To sai aka ce mana khabar are of different types. Dama khabar mun yi, akwai khabar kala kala. Wanne muka fara yi ma? Mun fara yin khabarun mufrad, single word khabar, inda kalma ɗaya take zuwa a matsayin khabar. Kamar misali ka ce at-talibu jalisun, al-mudarrisu waqifun. Za mu ga waqifun shine khabar ɗin kuma ya zo a matsayin kalma ɗaya. Akwai kuma khabar na biyu. Za ka iya tuna wanne ne khabar na biyu? Na'am, jarun wa majrurun shibhul jumla khabar shine khabar na biyu. So ga khabar na uku nan yanzu za mu yi. Khabar na uku shine jumla wadda take nuna aiki ta zo a matsayin khabar. Kamar misali Muhammadun, ba ni labari game da Muhammadun, sai ka ce kharaja. Kun ga ainihin aiki ne ya zo a matsayin khabar ɗin. So in dai aiki ya zo a matsayin khabar, sai a ce jumlatul fi'liya khabar. Nan Muhammadu mubtada, kharaja jumlatul fi'liya khabar. Ba ni labari game da Muhammadu, kharaja ya fita. So wannan kharajan jumlatul fi'liya khabar ne. So tambaya ta a nan, kun ga an ce aka ce mana so although the same word Zaidun Can sometimes be mubtada and other times fa'il. It cannot be both simultaneously in one structure. Aka ce mana dai abin da ake so a faɗa mana anan, mubtada baya zama fa'il, fa'il baya zama mubtada. So anan sai aka ce mana Muhammadun kharaja. To nan in za mu yi analysis, ya zamu? Kun ga in muka ce Muhammadun zai zama shine me? Shine mubtada, saboda wannan jumlatul ismiya ce kuma suna ne fara ta. So akwai bambanci tsakanin kharaja Muhammadun da Muhammadun kharaja. Wannan jumlar jumlatul fi'liya ce, wannan kuma ismiya ce. So in na ce Muhammadun kharaja, Muhammad shine mubtada, wannan kharaja ita ma jumla ce mai zaman kanta. Kharaja ya fita, so ita ce shine khabar ɗinka. Muhammadun mubtada, kharaja khabar. So amma mun samu fi'il, dole mu samu fa'il. Mun ce kharaja, to ina fa'il ɗin yake? So anan kun ga verb ɗin three letter verb ne, fi'ili ne wanda yake ɗauke da harafai guda uku. Sai ka ce damiru, sai ka ce wakilin suna ne ɓoyayye, ana ƙaddara huwa kafin shi fi'ilin, shine damirun mustatirun taqdiru huwa. Ina nufin Muhammadun huwa kharaja, saboda Muhammad ɗin nan ba zai iya zama fa'il ba saboda ya zama mubtada. Mubtada baya zama fa'il ba, baya zama mubtada, baya zama fa'il, fa'il baya zama mubtada. In mubtada ya kasance mubtada ne, to kawai zai tsaya ne a matsayin shi na mubtada. Haka zalika fa'il, in fa'il fa'il ne, in mubtada mubtada ne. So Muhammadun zai zama shine mubtada, ba za ka ce fa'il ba. So kharaja shine fi'il, na fa'il ɗin? Sai ka ce fa'il ɗin a ɓoye yake saboda three letter verb ne, ana ƙaddara huwa kafin sa. A ina nufin Muhammadun huwa kharaja. Mun gane ai. So in kana son ka ce wakilin suna ne ɓoyayye, ana ƙaddara huwa kafin verb ɗin, sai ka ce a Larabci damirun mustatirun taqdiruhu huwa. Wakilin suna ne. In na tambaye ka kharaja wannan fi'il ne, aina fa'iluhu, ina wanda ya aikata wannan fi'il ɗin? Sai ka ce ai damirun mustatirun taqdiruhu huwa, ai wakilin suna ne ɓoyayye, ana ƙaddara huwa kafin verb ɗin. So shine abin da nake nufi anan. In namiji ne a ƙaddara huwa, in ta mace ce a ƙaddara hiya. Anan ma in nace kharajat Fatimatu, Fatima ta fita. So kharajat Fatimatu, wannan wace irin jumla ce? Wannan jumlar jumlatul fi'liya ce saboda fi'il ne ya fara ta. So nan kharajat shine fi'il ɗin, wannan ta ɗin ta ɗau sukun, kharajat. So wannan ta'ut ta'anis ce, ba fa'il bace ba. Kharajat Fatimatu ita ce fa'il ɗin, ita ce ta yi aikin. So mun samu fi'il ɗinmu, mun samu fa'il ɗinmu a nan. Amma kuma anan wace irin jumla ce anan? Jumlatul ismiya ce. Fatima ta zama ita ce mubtada, don haka ba za ta iya zama ita ce fa'il ɗin ba. So Fatima ita ce mubtada, sai mu jingine ta a gefe. To ga kalmar aiki kharajat, ta fita. So kharajat, ina buƙatar na samu fa'il saboda na samu fi'il. Fi'il shine kharajat, kharajat shine fi'il ɗin, kharaja shine fi'il ɗin. Wannan ta ɗin ta'ut ta'anis ce saboda ta ɗau sukun. So ina son na samu fa'il na wannan fi'il ɗin. Kharajat shine fi'il ɗin, fa'il ɗin kuma sai ka ce ai wakilin suna ne ɓoyayye, ana ƙaddara hiya kafin sa saboda ta mace ce ta yi aiki. Kharajat Fatimatu kharajat, kharajat, kharaja shine fi'il ɗinka, ta'ut ta'anis, fa'il kuma sai ka ce ai ana ƙaddara hiya ita ce fa'il ɗin, ana ƙaddara ta kafin shi fi'il ɗin. So shine sai ka ce damirun mustatirun taqdiruhu hiya, ai wakilin suna ne ɓoyayye, ana ƙaddara hiya a kafin verb ɗin. Kun gane ai. Fatima ita ce mubtada, ba za ta kasance fa'il ba. Kharajat fi'il ɗinka, ina fa'il ɗin yake? Sai ka ce ai wakilin suna ne ɓoyayye, ana ƙaddara hiya a kafin verb ɗin. Shine Fatimatu ai hiya kharajat, ka ƙaddara hiya kana nufin ita ce ta yi aikin saboda suna bai zo a gaba ba. Da a gaba ya zo shine Fatima sai ta kasance ita ce fa'il ɗin. Kamar misali kharajat Fatimatu, anan Fatima suna ya zo ɓaro-ɓaro, ya zama shine fa'il ɗin. Ko kuma na ce kharajtu, anan tu ita ce fa'il ɗin, amma anan kharajat wakilin suna bai zo ba, haka zalika suna ɓaro-ɓaro bai zo ba. Don haka abin da ya rage shine kawai a ce ai fa'il ɗin ɓoyayye ne, ana ƙaddara huwa ko hiya. In ta mace ce a ƙaddara hiya, in namiji ne a ƙaddara huwa. So insha Allah yanzu zan shiga cikin lesson ɗin gadan-gadan. Sai muna karatu ne akan huruful jarri, kan mu manta. So nan aka ce mana ba, mun zo ɓangare na biyu akan karatu akan huruful jarri, mun zo ba. So sai aka ce mana albaitu, ma'ana gida. A nan gida ya ɗau wasalinsa na damma na asali, amma anan sai ya zama minal baiti. Me yasa ya ɗau kasara anan? Saboda harafi na jar ya zo, harfu jar ya zo na min, don haka albaiti sai ya ɗau kasara. So amma abin da nake so mu gane anan, nan asali min mun san sukun take ɗauka min, amma anan me yasa ta ɗau fata? So abin da yasa min ɗin nan ta ɗau fata saboda al ta zo. In dai al ta zo a gaban min, to min tana komawa mina, sai koma minal baiti. So me yasa ake sakawa min ɗin fata instead of sukun in al ta zo? Saboda akwai abin da ake kira da iltiqa'us sakinin a Larabci, wai shine harafi ya ɗau sukun kuma na gabansa ya ɗau sukun. Ba ta yiwuwa haruffa guda biyu su zo kusa da kusa kuma duk su ɗau sukun. Dole sai an saka wa ɗaya Wasali, a cire sukun ɗin a sa mai wasali sosai. Mun gane ai. So shine abin da ya faru a nan. So a nan kun ga a nan min ɗin nan asali sukun ne da ita. Wannan lamun ɗin ma sukun ne da ita. Zaka ce to ai akwai alif a tsakaninsu, akwai hamzatul wasl. Hamzatul wasl. So wannan hamzatul wasl ɗin kan mu manta mun ce idan kalma ta zo kafin hamzatul wasl, hamzatul wasl ba a furuci da ita. Ana ma shafe ta ne. So a nan kamar babu ita ne. So in dai babu wannan hamzatul wasl ɗin, ka goge ta a cikin zuciyarka, zai kasance muna da nun sukun da lam sukun. So kun ga an samu sukun guda biyu, an samu iltiqa'u sakinain. Don haka sai a saka wa wannan sukun ɗin na farko a samu fata, sai ya zama minal baiti. Minal, saboda wannan hamzatul wasl ɗin kamar ma bata nan ne, tana dawowa ne idan aka fara furuci a kanta. Amma in na ce min, na raba, a misali na raba tsakanin min ɗin nan da albait, sai kuma min albaiti. Kun ga a nan hamzatul wasl ta samu sautin kanta. In na haɗe sai na ce min albaiti, sai hamzatul wasl ya kasance an shafe ta. Amma in na raba sai na ce min albaiti, sai hamzatul wasl ta samu sautin kanta. In na haɗe zan shafe hamzatul wasl, in na rabe hamzatul wasl za ta samu sautin ta na kanta. So min albaiti, in kuma na haɗe sai na ce min albaiti, min albaiti, min albaiti in na haɗe. So almasjidu ilal masjidi. Anan almasjidu masallaci ya ɗau wasalin sa na asali na damma, amma da harfu jar na ila ya zo sai kasance almasjid ya ɗau kasara. So sai kasance ilal masjidi. Ila zai kasance harfu jar ne, almasjidi zai kasance ism majrur ne. Menene ma harfu jar? Harfu jar shine harafin da yake tilastawa sunan da ya zo a gaban sa ya ɗau kasara ɗaya ko kasara biyu. So almudarrisu, sai malam ya tambaya ce min aina anta, daga ina kake? Muhammadun, sai Muhammad ya ce ana minal yabani, ni daga Japan nake. So za mu gane kenan a Larabci in kana son ka tambayi nationality ɗin mutum, jinsiyyar mutum, kana amfani da min aina. Kamar misali ka ga mutum kana son ka ce kai ɗan wace ƙasa ce, sai ka tambaye shi ka ce min aina anta, daga ina kake, kai ɗan wace ƙasa ne? Sai ya ce ana minal yabani ko minal hindi ko minal Philippines da sauransu. So min aina anta, daga ina kake? Malam ya tambaya, sai Muhammad ya ce ana minal yabani, ni daga Japan nake. So ana damiri ce, wakilin suna ce wadda take zuwa Arabi. So ana wakilin suna ce kuma mufrad, ma'ana mutum ɗaya ne ke amfani da ita ba mutane da yawa ba. Ana ni. In kana son kai amfani da jam'i sai ka ce nahanu, mu. Mun gane ko? So ana mutum ɗaya ne ke amfani da ita kuma mutakallim, first person, mai magana ne ke amfani da ana. Ana ko kuma namiji kuma yana amfani da ana, haka zalika mace tana amfani da ana. Kun ga huwa yana wakiltar namiji ne, hiya tana wakiltar mace, amma ana tana wakiltar maza da mata. Yadda namiji zai ce ana ɗalibun, haka mace za ta ce ana ɗalibatun. So ana namiji zai iya amfani da ita kuma mace za ta iya amfani da ita. So ana a nan zai kasance shine mubtada, kuma mubtada dole ya kasance ism ne, kuma wakilin suna a Larabci suna ne. Dan haka ana suna ne, dan haka ana mubtada ne. Ana mubtada, min harfu jar, al-yabani ism majrur, min al-yabani jar wa majrur shibul jumla khabar. Kun ga ana ba ni labari game da ni. So min al-yabani, ni daga Japan nake. So al-mudarrisu, malamin ya ce wa min aina Ammarun, Ammarun daga ina yake? Muhammad, sai Muhammad ya ce huwa shi, to bani labari game da shi. Min as-Sini, shi daga birnin Sin yake, daga China yake. Huwa zai kasance mubtada, min as-Sini jarun wa majrurun shibul jumla khabar. Al-mudarrisu, malamin ya tambaya wa min aina Hamidun, shi kuma Hamid daga ina yake? Sai Muhammad ya ba da ansa ya ce huwa min al-Hindi, shi daga inda yake. Huwa mubtada, kuma wakilin suna na huwa, me zaka iya faɗa min game da shi? Na farko mufrad ne, ma'ana yana wakiltar abu ɗaya ko mutum ɗaya. Kuma na biyu ga'ib ne, ma'ana ana magana akan mutum baya nan ko kuma yana nan ba da shi ake ba. Kuma na uku muzakkar ne, yana wakiltar sunan maza ne, shi huwa kenan. So Muhammadun huwa min al-Hindi, huwa mubtada, min harfu jar, al-Hindi ism majrur, min al-Hindi jar wa majrur shibul jumla khabar. Al-mudarrisu, sai malami ya ƙara tambaya aina Abbasun, ina Abbasun yake? Na'am, sai aka ce kharaja, ya fita. So kun ga wannan karatun da muka yi a farkon darasin, a farkon wannan zaman, mun yi shi ne saboda wannan jimla. Saboda mun samu fi'il dole mu samu fa'il. So a nan kharaja kun ga three letter verb ne, ba ƙara to ba. Da haka nace kharajtu, to ɗin ita ce fa'ilin, ko kuma nace kharaja Muhammadu, da Muhammad ya zo a gaban fi'il ɗin nan zai kasance shine fa'il ɗin. So amma kawai kharaja three letter verb ne ya zo. So ina fi'il ɗin, ina fa'il ɗin? Fi'il ɗin shine kharaja, fa'il ɗin kuma wakilin suna ne ɓoyayye, ana ƙaddara huwa kafin sa. Inda kharajat nace sai nace wakilin suna ne ɓoyayye, ana ƙaddara hiya kafin sa. So amma a nan kharaja Muhammadun, sai ka ce me? Sai ka ce damirun mustatirun taqdiruhu huwa. Kharaja fi'il, aina fa'iluhu, ina wanda yayi aikin? Ina fa'il ɗin, ina doer ɗin wannan verb ɗin? Sai ka ce ai damirun mustatirun, ɓoyayyen wakilin suna ne, taqdiruhu huwa, ana ƙaddara huwa kafin shi fa'il ɗin shine fa. Kun gane ai?
So in ka samu fi'il, dole ka samu fa'il. Fa'il ɗin nan kuma zai iya kasancewa ɓaro-ɓaro ana ganin sa, ko ya kasance wakilin suna ne, ko kuma ya kasance a ɓoye yake. So a nan a ɓoye yake. Almudarrisu, sai malami ya ce aina dhahaba, ina ya tafi? Muhammadun, sai Muhammad ya ce dhahaba ila almudiri, ya tafi zuwa principal ɗin. So a nan wace iriyar jumla ce, ɗan uwa? Wannan jumla jumlatul fi'liya ce, saboda fi'il ne ya fara ta, dhahaba ne ya fara ta, ya tafi. So dhahaba shine fi'il ɗinka. To kuma in ka samu fi'il, sai ka samu fa'il. Ina fa'il ɗin yake? Sai ka ce ai wakilin suna ne ɓoyayye, ana ƙaddara huwa kafin shi fi'il ɗin. Shine damiru mustatirun taqdiruhu huwa. Kun gane ai. Dhahaba fi'il, fa'ilun damiru mustatirun taqdiruhu huwa, ila harfu jar, al-mudir ismun majrurun. So amma a nan ba za ka ce harfu jar ismun majrurun shibul jumla khabar ba. Saboda me? Saboda jumlatul fi'liya ba ta buƙatar mubtada, ba ta buƙatar khabar. Jumlatul fi'liya tana buƙatar fi'il ne da fa'il a wannan matakin na karatun mu. Mun gane ai. So dhahaba fi'il shine fi'il ɗinka, ila harfu jar, al-mudiri ismun majrurun. Kar ka ce shibul jumla khabar, saboda jumlatul fi'liya ce. Jumlatul fi'liya ba ruwanta da khabar, ba ruwanta da mubtada. Tana buƙatar fi'il ne da fa'il. Al-mudarrisu, sai mudarris ya tambaya wa aina dhahaba aliyun, ina Ali ya tafi? Muhammad, sai Muhammad ya ba da ansa ya ce dhahaba ila al-mirhadi, shi ya tafi zuwa ban ɗakin tsugunnan. So a nan wace iriyar jumla ce, ɗan uwa? Jumlatul fi'liya ce, saboda dhahaba ne ya fara ta. So dhahaba zai kasance shine fi'il ɗinka, kuma in dai ka samu fi'il sai ka samu fa'il. Amma nan three letter verb ne. So sai ka ce me? Sai ka ce ai fa'il ɗin fa'iluhu damiru mustatirun taqdiruhu huwa. Sai ka ce ai wanda ya aikin duwa ɗin ɓoyayye ne, ana ƙaddara huwa kafin shi fi'ilin. Mun gane ai. Huwa ai ina nufin huwa dhahaba ila al-mirhadi, ai shi ya tafi zuwa banɗakin tsugunnan. Mun gane ai. So wannan kenan. Al-mirhadu shine banɗakin tsugunno, kuma al-hammamu shine banɗakin wanka. So insha Allah za mu tsaya a nan, sai a zama na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.